Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Wannan ƙasa tana cikin barazana. Duk wanda yake da tunani da lura da bibiyan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar, akwai tashin hankali game da labarin Najeriya.
Hakika lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a faɗin Najeriya. Masu sauraro, shehin malami Sheikh Tijjani Ahmad Yusuf Guruntum muke ɗauke da shi, inda ya nasiha da jan hankali zuwa ga manyan shugabanni a faɗin Najeriya da dukkan mahukunta kan irin halin da ƙasar take ciki akan abin da ya shafi jinin al'ummar musulmai, musamman ma jinin al'umma talakawa wanda yake gudana a faɗin Najeriya a yanzu haka. Ya ja hankali wanda ya ce mafi girman masifa bayan shirka ga Allah subhanahu wata'ala shine zubar jinin da al'umma za su wayi gari ana yi a faɗin ƙasa. Wannan al'amari dai ya kai inda ya kai, masu mulki ku ji tsoron Allah, cewar shehin malamin. Dukiyar talaka ta zama a banza, ana wawaso da ita, ana wasa da rayuwar talaka a faɗin Najeriya. Lamarin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika shehin malami Sheikh Tijjani Ahmad Yusuf Guruntum ya yi jan hankali zazzafa, muhimmin tsokaci, muhimmiyar tunasarwa wacce a cikin wannan gaba inda muka tsakuro muku. Fatanmu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi, ya kuma zaɓa mana shugabanni nagari, ya kawo mana sauƙi da mafita a da rangwame a dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Halin da Najeriya ke ciki, Allah ga ta ga mu ga ka, Allah ka zama gatanmu a dukkan al'amarin. Masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Ina so na ja hankalinmu game da halin da ƙasar mu take ciki. Wannan ƙasa tana cikin barazana. Duk wanda yake da tunani da lura da bibiyan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar, akwai tashin hankali game da labarin Najeriya. Jini ya yi yawa a cikin ƙasar. Zuban jini ya yi yawa a Najeriya. Jini yana zuba da yawa. Mafi girman masifa da za ta afkuma al'umma bayan shirka da Allah shine zuban jini a cikin al'ummar. Mafi girman masifa da al'umma za ta gani ta fada wani yanayi shine zuban jini a cikin al'umma. Masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku kalli nauyi da Allah ya ɗora a wuyanku. Yana daga cikin mafi girman hakki da Allah ya ɗora a wuyan shugaba ya tsare ma waɗanda yake mulkansu shine jininsu. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Jinin nan ba zai tafi a banza ba. Jinin nan ba zai tafi a banza ba. Jinin da yake zuba a Najeriya ba zai tafi a banza ba. Ku ji tsoron Allah, ku kalli abin da yake faruwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima. Abinda Allah zai fara hukunci a kai ranar alkiyama in an tsaye da bayi Shine maganan jini. Duk zaluncin da aka yi a duniya, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da makwabtanka, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da iyalinka, kafin a fara duk wata rigima da ta faru a duniya, Annabi ya ce abinda Allah zai fara hukunci a kai maganan zubar da jini. Maganan zubar da jini. Jinin da ake zubarwa ya yi yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allaha sa'ilu kulli ra'in amma star'ahu a hafiza dhalika am dayya'a. Duk wani shugaba da aka bashi kiwon wata al'umma, Ubangiji zai tambaye shi akan al'ummar, ya tsare hakkinta ko bai tsare ba. Ko ka tsare hakkin, sai amma tambaya akan al'ummar, balle baka tsare ba. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Nauyi ne da za ku tashi da shi a wuyanku ranar alkiyama. Sannan dukkan jini da yake zuba yana hana ɗan adam albarkar rayuwa, yana hana ma'abucin zub da jinin ko sakaci akan jinin albarka a rayuwa. Kun yi rantsuwa, kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane, kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane, kun yi rantsuwa za ku tsare dukiyar mutane, kun yi rantsuwa. Yanzu al'umma ba maganan abinci ba ne a gabanta a Najeriya. Yanzu ba a maganan abinci, maganar rai ake yi. Ku ji tsoron Allah. Waɗanda suke amfana da wannan zubar da jini da ake yi matsala ce. Waɗansu wannan wata dama ce da suke da ita na tara dukiya, kuɗin jini. Idan aka cire naira miliyan 100 aka ce za a sa shi a harkan tsaro, sai kuka saka naira miliyan 99 da 900 kuka riƙe naira miliyan 1, wannan miliyan 1n masifar ta daban ne daga kowane irin kuɗin zalunci. Wannan kuɗin jini ne. Duk wani babba jami'in gwamnati ne, duk wani babba mai iko ne, wani babba ne a cikin jami'an tsaro ya yi amfani da kuɗin da ake cirewa don tsare ran mutane ya ajiye makansa. To yallaɓai, wannan kuɗin ba kuɗin da za ka riƙe mafi masifa kamar wannan kuɗin. Ba wani kuɗi a duk kuɗin zalunci, ba kuɗi mafi muni kamar kuɗin jini, kuɗin da za a tsare rai da shi, kai kuma ka tsakuri wannan kuɗin. Shi fa kuɗi ko ba na tsaro ba ne, a ce dukiya ce ta al'umma kasace ta, ita wannan dukiyan matsayinta daban ne. Kar ka yaudaru ka gina masallaci, kar ka yaudaru kana waɗansu ayyuka na addini. Dukiyar sata, dukiyar al'umma ta sata tana hana ribatan shahada, balle gina masallaci. Wallahi yallaɓoi, idan shahada ka yi ita ce first class mutuwa. Idan shahada ka yi, wallahi wannan kuɗin zai hana ka moran shahadar. In Najeriya ka buga wa kwano ka mai da ita masallaci, wallahi ba za ka mora ba. Wallahi inda wannan kuɗin a hannunka, in ma Najeriya ka buga ma kwano ka mai da Najeriya masallaci, wallahi ba za ka amfani masallacin ba. Ganin hadisin Muslim, lokacin da aka yi yakin Khaibara, Waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai suka dinga bin kan gawarwakin da suka mutu a filin yaƙi, su ce wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada. Sai suka zo kan gawan wani sai suka ce ya yi shahada. Annabi ya ce kalla, inni ra'aituhu fin nari fi burdatin gallaha. Annabi ya ce na gan shi a wuta sanadiyar wani mayafi da ya sata a dukiyar ganima. Abin yaƙin ya mutu, Annabi ya ce yana wuta. Me ya hana shi ya zama shahidi? Annabi ya ce ya saci wani mayafi daga cikin mayafan da aka tara na ganima. Balle ka gina masallaci? Duk wadda wannan ita ce hanyar cin abincinsa, abinci ya munana. Duk wadda ya zama zubar da jinin al'umma a cikin ƙasa, shi kuma ita ce hanyar ya samu wani abu, to hanyar abinci ya labai ta munana. Ita dukiya, doctor, idan ta haramce, misalinta kamar motar ka ce, ba fetur za a zuba ka yi tafiya ba, sai ka haɗa fetur ɗin da ruwa, ka haɗa fetur ɗin da ruwa, ka shiga matsala da mota ko baka shiga ba? Wallahi in ka haɗa magangan jikinka, albashinka da kuɗin haram, wallahi ka shiga matsala. Wallahi yadda ka san idan ka zuba wa motanka fetur ka haɗa da ruwa, motar ba za ta yiwu ba. Wallahi idan ka haɗa rayuwarka da haramun ba za ta yiwu ba. Ba zai yiwu ba. La yastawi al-khabith wa at-tayyib, la yastawi al-khabith wa at-tayyib. Idan kaga kana ɗiban dukiyar mutane a ofis ko ta wani hanya na zalunci, kana hidimar rayuwarka da shi, wallahi in kana so misalin ya fito maka a fili, kamar ka je gidan mai ne ka sha mai yadda kake so, sannan ka je ka samu kuma lita 20 na ruwa ka zuba a tankin, ka san dai ka shiga rigima. Wallahi tallahi haka rayuwarka ka shiga rigima. Balle kuɗin da za a tsare ran mutane da shi, ka sa hannu ka tsakura a ciki. Duk wanda ya yi amfani da wannan dukiya ko dama da aka yi don tsare rayukan mutane ya nemi ya azurta kansa, rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Za ka fasa gidanka ne, za ka tarwatsa familinka ne. Wannan jini da yake malala zai bi ka, zai bi ka, zai bi ka.
To haƙiƙa dai babu abin da ya fi shugabanni da su kuka da kansu su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, domin tabbas dukiyar al'umma da jinin talaka ba zai taɓa tafiya a banza ba, kamar yadda shehin malami Sheikh Tijjani Yusuf Ahmad Guruntum ya zayyana a cikin wannan takaitaccen nasiha da kuma jan hankali da ya ga al'umma kan irin halin da ake ciki. Ya ja hankali tare da tunasar da shugabanni, wanda muke fatan wannan tunasarwa Ubangiji ya sa za ta yi amfani a cikin wannan al'amura da kuma gudanarwa na shugabancin ƙasar nan da ake fama da shi a yanzu haka. Lamarin da ya kai inda ya kai a halin yanzu dai, kamar yadda muka sani, al'amarin ya kai har an fara ɗauki ɗaiɗai ga ɗaliban makarantu. Haka zalika al'amarin ya kai har an fara kashe-kashen rayuka na shugabannin sojoji, kamar yadda muka sani a cikin wannan mako da ya gabata, Janar Uba Sani shi ma da ya rasa ransa a hannun 'yan ta'addan ISWAP, wanda a yanzu haka lamari na ƙara tumbatsa, ta kai ta kawo ana rufe makarantu a yanzu haka ba tare da an ɗauki mataki ba, domin rufe makarantu ba shine mafita ba, ɗaukan mataki shine mafita, domin tabbas in za a rayu da jahilci to za a ci gaba da irin wannan rayuwa ta ɗauki ɗaiɗai, don waɗanda suke ɗauki ɗaiɗan da sun ingantu da ilimi, sun ingantu da Dukkan abubuwa da ya kamata a doron ƙasa da ya kamata gwamnati ta yi musu, da ba su yi wannan abun ba na kama karya da kuma rashin tasirantuwa da suka yi da ilimi. To Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata a koda yaushe. Masu sauraro, takaitacciyar nasiha shehin malamin Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum kenan akan abin da ya shafi zubar jinin al'umma, wanda zubar jini al'amari ne babba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan shirka sai zubar jini, domin tabbas akwai matsaloli da dama. Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana mafita, ka kawo mana ƙarshen dukkan wanda suke da sa hannu a cikin wannan al'amari na yau da kullum a faɗin Najeriya da ma ƙasashenmu na AES, Nijar, Mali, Burkina da ma kuma faɗin Afirka baki ɗaya, da kuma al'ummar musulmi na Falastinu da dukkan ƙasashen musulmi wanda turawan mulkin mallaka ke ta barazana da kuma haɗa rikici ta ƙarƙashin makomarsu da suke kira imperialism, wanda wannan tsari ne na danne ƙasashe ƙanana domin a ebe ma'adanansu, a haɗa su rigima a junansu da kashe-kashe. Allah ka kawo mana mafita. Masu sauraro, da wannan zan so in ji tsokacinku, comment ɗinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar.